Kawunan 'yan siyasa a Najeriya sun ɗau zafi bayan fitowar sabuwar tafiyar siyasa ta haɗakar 'yan adawa a jam'iyyar ADC. Shin ina makomar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027? Ko sabuwar haɗakar ta 'yan adawa ta ADC za ta iya raba shi da mukaminsa a wato zaɓe na gaba? Ko kuma dai wannan haɗaka ta masu kwaɗayin mulki ce kawai da ke neman komawa wato gwamnati? Masu kallo, ni ne Zaharuddin Umar Dutsen Kura, zan kuma kasance da ku a cikin shirin na Gaskiyar Magana na wannan makon. A yau kuma mun gaito muku Dr. Umar Ardo, ɗan siyasa kuma jigo a cikin haɗakar ta ADC. Sai kuma Ahmad Aruwa, wanda shine kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano. To baƙi, barkar ku da shigowa shirin namu na Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To bari in fara da Dr. Umar Ardo, jigo a haɗakar ADC. Wasu suna cewa wannan jam'iyya taku ko wannan haɗaka taku haɗaka ce ta masu kwaɗayin komawa mulki. Kamar ko ya kuke kallon wannan zargi?
To madalla, na gode Zaharaddin. Haɗakan da ake ciki shine wa'inda suka yi imanin kan cewa yadda ƙasarmu take yanzu, ƙasan ta gama lalacewa, kuma yadda gwamnati mai ci take riƙe da ƙasan bata nuna alama za ta yi gyara wa ƙasan nan ba. Don haka muka ce mu haɗe a haɗaka saboda mu kawo manufa guda ɗaya wanda zai kawo a canji wa ƙasa. To ba za a sami canji ba sai an canza gwamnati. Shi ya sa muka haɗu a haɗaka. To amma a haɗakan hanya biyu ne aka ɗauka. Muna ji zuwa ko an jima za a zo a haɗe a wuri ɗaya. Hanya ta ɗaya, akwai wa'inda suka ce a samu ɗan ƙanƙanuwan jam'iyya a shiga ciki, a haɗe kai a ciki, sannan a tinkari gwamnati. Sannan akwai wa'inda suka ce a'a, a yi rijistan sabuwar jam'iyya inda kowa da kowa zai zo. To a wannan tafiyan shine ake ciki. Inda za ka tuna ran 19 ga watan da ya gabata, aka je aka yi filing neman rijista wa ADA. Sannan satin da ya gabata wa'ansu kuma suka zo suka haɗe suka shiga jam'iyyar ADC. So lallai an shiga jam'iyyar ADC, ana nan ana ta fama a sami establishing din EXCO da sauransu. Sannan kuma ADA na rijistan jam'iyya su kuma ana nan ana pushing. So in dai har an sami an rijistan jam'iyyar, to za a sake zama 'yan haɗakan a ce to wanne ne ya fi mana, so sai da su a tafi a tinkari gwamnati. Abin da ake ciki kenan yanzu haka. Kuma dukkan su biyu shugabannin haɗakan sun amince a yi haka. So ana yin haka.
To ya batun zargin kwaɗayin da ake cewa duk wannan wato ƙoƙarin da kuke yi kawai kwaɗayi ne na a koma mulki, tunda akwai tsafin gwamnoni da tsafin ministoci da gwamnatin Tinubu ba ta yi da su?
Ai ba wai ƙoƙari ba ne a koma mulki ba, ƙoƙari ne a gyara ƙasan, kuma ba za a gyara ƙasan ba sai an karɓi mulki. Da a ce Tinubu ya yi gyara, ya ɗauki hanyar gyara, tafiya ta nuna kan cewa yadda ya ɗauka an sami bambanci, an sami launi da yadda abubuwa ke, da ba ma shigan wannan abun. Amma yadda yake tafiya ya nuna daidai yake da abin da ya kasance a baya, kuma abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke. Don haka duk wanda da yake ƙaunan ƙasan ya san dole ne a gyara ƙasan. Kuma babu yadda za a gyara ƙasan yadda shi gwamnatin da ke ci yanzu irin a policies da suka ɗauka. Ba wai neman gwamnati ake yi ba, ba wai ni neman gwamnati nake yi, neman irin samun gyaran ƙasan. Sannan in ka ɗauki mutum kamar ni, wani in yana wa shi ne APC, APC, ba wanda ya san yadda aka yi APC. Mutum biyu ne suka APC. Buhari ya je sami Tinubu, Sun daidaita. Kuma ni ne na sami Buhari, na ba Buhari shawarar nan, muka yi wannan, ni na driving wannan process nan har aka zo aka yi rijistarin APC ran 31 ga watan July 2013. Don haka mun ga Jonathan baya yin abin da ya kamata. So an ɗauka yi addinin kan cewa Buhari zai iya yi. Ya yi kuka da hawaye, ya ce ba zai sake tsayawa zaɓe ba a ran 13 ga watan April 2011, sa'ilin da yake ya rufe campaign nashi a CPC. So aka je kuma Jega ya ce Buhari ya faɗi zaɓe. Don haka kaga siyasan shi ya gare. Tun da ya ce in ya faɗi 2011 ba zai sake tsaya ba. Ni na same shi na ce ranka ya daɗe. Ƙasar nan dubi yadda take, kuma ga rigiman da ake yi, dole ne ka canza wannan magana. Bayan awa 3 ya buga mini ya ce, "Dokta, ka zo, na yarda na canza magana, a je a yi." Haka APC ta yi. Don haka duk wanda ya shiga APC, wannan shine mafarin APC. Kuma ba ma mun yi muna neman wani abu ba.
Amma Dr. Ardo, misali wani zai ce ba ku dandara ba kenan, tunda Buharin ya zo an yi haɗaka kuma an ce ba a ji daɗin haɗakan nan ta APC ba, yanzu kuma gashi za ku yi haɗaka, wani zai ce anya ba ku dandara ba kenan, gashi kun kawo ta sabuwar haɗakan?
A'a, ai nema baya karewa. In ka buga wannan bai ba, ba za ka bari ba. Dole ka ci gaba kana wani nema kuma. So abun da muka mun nemi mu cire Jonathan saboda Jonathan baya yin abun da ya kamata. Mun yakinin kan cewa Buhari zai iya yi tunda shi mai gaskiya ne. Kuma irin problem namu na 2015 shine issue na Boko Haram. Buhari ya gwamnan Borno, Boko Haram and North East yake. Kuma issue na corruption, kowa san Buhari da ya yi shugabancin head of state, war against indiscipline da fighting corruption. Sannan kuma maganan economy, mun yaƙinin kan cewa in ka yi fighting corruption
Dr. Ardo, misali shi shugaba Muhammadu Buhari a iya cewa gwamnatinsu ta riga ta wuce, wannan haɗakar ta fi barazana ga gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Kafin mu koma wurin koko mu je ga kakakin APC a Kano, ku a taƙaice menene kuke son ku kawar daga irin abin da gwamnatin Tinubu take inda har wannan haɗaka taku ta yi nasara?
Muna so mu kawar da cin hanci da rashawa. Muna so mu kawar da wannan rashin zaman lafiya da yake a ƙasa. Sannan muna so mu kawo kishin ƙasa ya kasance shine propeller na yin gwamnati, ba wai son ra'ayin mutane ba ne. Wannan shine muke so mu yi ƙoƙari mu kawo ƙasanmu.
To, Dr. Ko kuma in ce Honorable Ahmad Aruwa, kaji wato muradun masu haɗaka a ADC, ku a APC ya kuke kallon haɗakan nan ta ADC?
To, Zaradini, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko ne wa shi Dokta barka da safiya da kuma haɗuwar mu na farko a wannan lokaci. Zaradin, duk na ji bayanan da shi har ya yi, dokta ya yi, kusan ni a wajena kamar wannan wasan kwaikwayo kawai suka ɗauko, saboda har yanzu ba su daddara ba. Domin ni dai abin da na ɗauka, haɗaka ba za ka yi ta kawai rana tsaka, waɗansu su sha shayi, wani ya ci abinci, kawai ya tashi da rana tsaka ya ce a zo a haɗu a yi haɗaka, bayan ma ba su san junansu ba, ba su san halayyar ba, waɗansu sun daɗe tsakaninsu suka yi siyasa. In ka ɗauko waɗanda ake magana shugabannin haɗaka ɗin, one, idan ka ɗauki Amaechi, Amaechi a shekaran jiya shine campaign director na Buhari, kuma ya yi takara a APC. Mai bi dalilai kawai da ya sa bai samu nasara ba, kuma an ɗauko rival ɗinsa ana ma'amala da shi, ya sa shi ya fice yake ganin bari ya je yaƙi gwamnatin APC. Idan ka ɗauko El-Rufa'i, dokta ya sani shekaran jiya jiyan nan ya tafi National Assembly akan za a bashi minista, kuma ba irin takawar da bai yi ba na rawa lokacin da suka ɗauko Buhari, cewa haɗakan nan ta Buhari ita ce za ta kai wa a Najeriya ga bukatun da ake da shi. Yau ya kauce ya yi tafiyarsa saboda bai samu biyan bukatarsa ba APC, wani dalilai ya sa ya koma yana yaƙar jam'iyyar da cewa su sai sun cire shugaban ƙasa. Kana idan ka ɗauko na uku Peter Obi, Peter Obi ɗin nan ƙabila ne Wani kabila ne a Najeriya wanda duk duniya kowa ya san kabilancinsu da yadda al'amuran suka yi ta tafiya. Daga ƙarshen ƙarshe ma ƙarewa ya yi shi a takarar da ya yi harkarsa a coci ya dinga yi da shi da irin mutanensu. To in ka ɗauko shi kuma wato Alhaji Atiku Abubakar Turaki.
Amma kafin ka karasa duk wannan wato sharhi da kake akan kowane jigajigan nan, anya kiran sunayen waɗannan jigajigan 'yan siyasa da kake ba shine ke ƙara wato ba ku tsoro ba a jam'iyyance, misali a APC?
Ai dan tabbatar maka da cewa ba mu tsoratan ba, kuma a jigajigan kowanne ga matsayinsa. Shi yasa na fara ɗauko maka tarihi, because ai ka tambaye ni kan magana haɗakar ko tana ba mu tsoro ko ita APC, shine na fara ɗauko maka into pieces cewa ga irin mutanen. Idan kana maganan haɗaka yanzu, dokta yau na fara ganin shi bata, amma ya ba da tarihi kamar yadda ya magana akan yadda aka yi haɗakar baya, wato maja kenan. Wancan haɗaka, kar ka manta, jam'iyyu ne, dan ni ɗan ANPP wancan lokaci muna tare da Malam Ibrahim Shekarau, kuma suna cikin waɗanda aka haɗu da jam'iyyar mu ta ANPP da jam'iyyar CPC da waɗansu daga cikin AD, shi kansa Bola Ahmad Tinubu ɗin, da kuma waɗansu ma ɓangarori na jam'iyyar PDP waɗanda suka shigo cikin maja. Wancan maja ce mai hankali, maja ce wadda za a iya cewa an tunkari wani yaƙi ne, duk da dai dama shi dokta ya san irin kamfen ɗin da suka dinga yi a baya akan Jonathan. Ai da san fatan suka ɗauko, da abin da suka ɗauko akan Jonathan, aka zo aka yi haɗaka da ANPP, CPC and Co. Wannan ita ce ita ma aka ture, aka sake ɗauko wani layi na daban na cewa bari a haɗu da waɗansu mutane. Malam Atiku Abubakar duk duniya kowa ya sani ya yi takara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ko in ce kusan na biyar zai yi yanzu. Kuma babban abin da ya sa ba ma jin tsoro, mana Zaharaddin, su da suka zo lokacin da aka yi haɗaka ta farko ta Buhari, ba wanda ya nuna buƙata. Buhari bai ce na son shugaban ƙasa ba. Haɗuwa suka yi akan ya za a yi a tunkari Najeriya, ya za a tunkari arewacin Najeriya, menene matsalan Jonathan, akwai insecurity, akwai kaza, akwai kabilanci, so on. To kaga wancan da yake sun yi shi ne akan manufa, shine har Allah ya kawo Buhari ya zama on board. Shi Tinubu ya mara ba.
Ahmad Aruwa, abin da wani zai saurin ya gaya maka shine a lokacin da jam'iyyar ku APC a 2015 ta yi nasara, a lokacin ma mutanen da suke mulki a Najeriya NPDP sun ta watsi suna cewa wannan haɗakar ba za ta yi tasiri ba, ba za ta yi komi da sauransu ba.
Na
Wannan baka tunanin nan gaba misali a zo a ce da Honorable Aruwa ya taɓa cewa ADC haɗaka ba za ta yi tasiri ba, gashi yanzu a ɗauko hotonka ana yaɗawa da bidiyon ma ana yaɗawa ana ce ka faɗi wani abu.
To abin da ya Ala Zaharaddin, abin da ya sa na kalubalanci wannan experience ɗin da nake da shi akan wancan ne. Na waɗannan waɗansu mutane ne da ba fa haɗaka suke akan Najeriya ta ci gaba ba. Ba haɗaka suke akan wannan abin da yake magana na insecurity ba. Haɗaka su ce suke su cire a Bola Ahmad Tinubu.
To me laifinsu idan za su cire, suna son su cire Bola Tinubu, tunda 'yan Najeriya suna cewa ba sa so, baya musu abin da yana bata musu rai ma?
Kawai. Kaga it means abin da suke magana. Ba 'yan Najeriya ne suka ce ba sa so ba, su wannan group ɗin mutanen da suka ce ba sa so saboda ya bata musu. Duk duniya kowa ya sani Atiku ya zauna a APC. Kuma an san irin role ɗin da ya play a APC. Idan ka ɗauko El Rufai, kai ka san menene a APC, ka san role ɗin da ya play a APC. Idan ka ɗauko Amaechi, ɗan APC ne, ka san dalilin ƙila saboda Wike yasa yake yaƙar wancan tsarin. Kana idan ka je ka ɗauko shi Obi, Obi ana so a yi amfani da shi ne a matsayin ɗan kudu da ake ganin ya samu ƙuri'u, wanda shi ma kuma ya yi furici da kansa kwana-kwanan nan ya ce shi takara zai so. Saboda haka Malam Zaharaddin, abin da ke so gaya maka, mu wannan bai ba mu tsoro.
Kafin mu na'am.
APC da duk abin da suke faɗa a kan shi Bola Ahmad Tinubu, su sun sani idan ɗan arewa yana so ya karɓi mulki da irin wannan dama style ɗin yake fitowa. Zai fito ya ce maka ai babu tsaro, amma Buhari yanzu nan dokta ya faɗa. Buhari ya zo mai gaskiya shekara 8.
Amma yanzu misali ku kuna ganin akwai tsaron ne misali?
A daidai gwargwado ana yi abin da ake yi ma yanzu an yi baya ne aikin da ake yi yanzu akan tsaron ma yanzu.
To za mu sake dawowa saboda lokaci. Ahmad Aruwa, na san kana da magana.
Bari ka ji Malam Zaharaddin, ai aikin da ake yi yanzu akan tsaron ma a baya ba a yi shi ba. Domin yanzu ba ga tuni da kansa yake cewa a zo a zauna a yi sulhu ba, da su an nemi sulhun ne da su. So aiki ne ake yi, president yana bakin abin da yake iya yi, APC tana bakin abu, amma tun da su zai a desperate, abin da suke da buƙata su karɓi mulki. Shi kuma mulki baka karɓansa baka da dalili, because style ɗin da 'yan arewa suke gaya mana, ni yanzu shekaru na 60, So duk abin da wani mutum zai faɗa a yanzu ɗan arewa, na san kalmarsa, na san idan suke karɓar mulki. Buhari jiya yake rawa APC, I mean El-Rufa'i, ba irin rawar da bai taka ba, APC tana tafiya daidai.
Yanzu bari mu je wurin Dr.
Amaechi ya taka rawa.
Umar Ardo, za mu ji daga gare shi. Dakta, ku wannan ka ji dai bayanin da ya ita jam'iyyar APC, to ku kuma a haɗakan nan menene ya bambanta ku ne da wato haɗakar da aka yi a baya da ma dai irin jam'iyyun da kuka baro ne na SDP da PDP?
To, haɗakan da aka yi a baya, haɗaka ne na mutum biyu. Duk wanda yake cewa a'a maganan jam'iyya jam'iyya bai ma gane da aka yi ba. Mutum biyu ne. Shine Muhammadu Buhari wanda yake da miliyan 12 ƙuri'u a arewa, sannan kuma da Ahmed Bola Tinubu wanda yake da jihohi guda shida a kudu. Da in an haɗe su biyu za su kawo wannan canjin nan. Kuma yadda muka yi a haɗakan, Buhari yana da rai, zai confirming yadda muka yi agreeing. Ni na tura Buhari ya je ya sami Bola Ahmed Tinubu. Ka same shi ranka daɗe, ka ce da jam'iyyanka, kai da miliyan 12 a arewa vote, shi da state shida a kudu, kai ka zama president, shi ya zama vice president, zai yarda. Ai a farko Buhari ya na nuna mishi babu gashi gashi gashi, don haka na ce kar ka damu da maganan ANPP, saboda ko da ANPP ta shiga ko ANPP ba ta shiga ba za ku ci zaɓe. Don me? Don a'a, wai ne ANPP? Shekarau yana zama sitting governor, sannan kuma presidential candidate na ANPP din, ka ci Kano bai sami ko kota ba. Da kuma Attahiru Bafarawa. Bafarawa yana sitting governor a Sokoto, yana jam'iyyan DPP nashi mai abarba, shine presidential candidate, bai sami wankota ba, ka ci shi a Sokoto.
To amma misali da wancan yanayin da kuka yi misali Dr.
Sannan Ahmed Yarima Bakura.
Ardo, da halin da ake ciki, me ya bambanta shi? Misali a halin da ake ciki shugaba Bola Ahmed Tinubu ne wanda APC take cewa yana biya wa 'yan Najeriya buƙata, ku kuma kuna son ku kalubalance shi.
Don Allah don annabi, in ɗan APC ya ce wa Bola Ahmed Tinubu yana biya wa 'yan Najeriya buƙata, ka san dai bai kyauta ba. Ka san mu 'yan jam'iyya, mu 'yan arewa, mun ma wuce matsayin matalauta. Mun kai state da ake tura suke kira destitute. Mutane mun, we have become destitute. We are more than poor. Mun zama destitute. Ko masallaci ka je duk ran da na je masallaci.
Wato, wato abin ma ya wuce talauci, ya kai fatara, fataran ma an kai ƙarshe.
Mun wuce, mun ce mun wuce maganan fatara.
Fakirai kenan. Fakirai kenan yanzu misali kenan, Dakta.
Eh? Mun fakirai in destitution shine fakiranci a Hausance, to wallahi yan arewa mu fakirai ne completely. Kuma ƙaruwa yake yi ba rabuwa yake yi ba.
To amma ga ita kuma gwamnati tana cewa ta samar da tattalin arziki, ta rage farashin abinci, ta yi abubuwa haka duk da sauransu.
Yanzu haka nan, yanzu haka nan. Wai haɓa wani da Allah kar muna dogon zance. Yanzu hakan nan ka duba United Nations Refugee Commission. Nigeria ke da highest refugees a duniya Allah nan. Mun fi India, mun fi Bangladesh, mun duniya Allah nan fa masu refugees, irin masu gudun hijira wanda suke zama IDP camps duk duniya fa, wallahi mu ne number one.
Kamar alƙalimin Majalisar Ɗinkin Duniya kake janyowa.
Kuma a duk duniya a arewacin Najeriya ne number one. Duk ɗan arewa. Ai wannan kishi ne sa muka kawo Buhari da kan cewa zai kawo mana sassauci. Ni da abin da na gaya muku nan, gashi shi chairman ne na shi ne abin nan na APC.
Me kakakin jam'iyyar APC.
Bai ma taba gani na ba, bai ma taba ji na ba. Eh, shi wanda muke muhawara da shi bai taba gani na ba. Abin da na ce muka yi nan, ai da ya kamata da a ce ina cikin gwamnati, in dai ina yi ne saboda wai don in sami wani abu, ba don in sami wani abu ba ne, don a yi gyara ne.
To amma misali da a ce a yanzu kana da mukamin minista Dr. Umar Ardo a gwamnatin shugaba Tinubu, za a tsinci ka kana waɗannan kalamai?
Da gwamnatin Tinubu zai ga memo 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 memo, in ya ƙi sai in ba shi letter na resigning. Ai ni advisor ne a gwamnatin ɗin Olusegun Obasanjo. Muna cikin wa'inda aka fara ba appointment. An rantsar da su May 29, 1999. An appointed ɗina 11 June 1999, kwana 13 bayan da aka rantsar da su. Amma a 2004 da naka tafiya yadda yake, ni na fara ba da takardar murabus. Na ce magana nan ba zan iya ba, Saboda na ba da memo, na ba da memo, na ba da memo, aiki na shawara ne, na yi shawara, na yi shawara, da aka ki karɓa, na ce to wannan abun na bari. Dama ni ina koyarwa ne a gidan soja
To yanzu mu kalli halin da ake ciki. Abinda masu sukar haɗakan nan suke nuna shine suna janyo jigajigai manyan kifi a haɗakan nan, suna cewa kowannen sun an tafi yana da lam'a, yana da kurakure da ya tafkawa mutanensa da mukamai da ya riƙe. Waɗanne hanyoyi za ku fito da su ku tallata wannan haɗaka ga talakawan Najeriya su bambance cewa wato su bambance kuskuren da ake zargin jigajigan ku na haɗaka da kuma abin da ku yanzu kuke cewa za ku yi?
So, ai siyasa kamar shi abokin hira na ya sani, siyasa haɗaka ne gaba ɗayanta na kowanne. Wani zai zo mai kyau, wannan bai da kyau, wannan ba dole ne a haɗe don kowa yana da ranan shi. Don haka mu akwai wa'inda suke da illan nan, ba za mu ce babu ba, akwai su. Ba ma yawancin wanda suke cikin haɗakar nan ba su da wannan illa. Kuma in tun da siyasa aikin majority ne, insha Allahu yawancin wanda ba su da illa suke da wannan kishin nasu kuma fi sabilillah suke yi don al'umman mu, al'umman ce ke gaban mu, za ga za mu sami galaba. Don haka muna tafiya, ai tafiya guda biyu ne, akwai wanda suka shiga ADC, akwai wanda kuma suka nemi rijistan ɗin ADA. So za mu zo mu haɗe nan gaba, muna da lokaci ai, har yanzu muna da lokaci. Amma ni biiznillah ta'ala na yaƙinin cewa kan cewa ba za a sami, za mu sami daidaitawa, kuma once mun sami daidaitawa, gwamnatin Tinubu sai dai mu ce bye bye.
To ga wanda kuma ke kare gwamnatin Tinubu tun da jam'iyyar su ce ta APC, Ahmad Aruwa. Honorable Aruwa, wasu ka dai ji dai bayanan ma dai Dr. Umar Ardo, amma abin da mutane suke kallo Yau abin da mutane suke cewa shine yanzu da fatara da wato cewa kuma da mutanen arewacin Najeriya fakirai a cewar Dr.
Duk na ji abin da dokta ya faɗa.
Umar Ardo, yaya za ku kalla ta waɗanne hanyoyi za ku fito ne har shi Tinubu ya samu tazarci?
Ai dokta abin da yake faɗa da kamata ya danganta wannan abin da Palestine, tunda duk duniya ya ce ai ba duk ba inda ake da refugee da talauci da bala'i irin yanzu ka tafi Palestine, tunda duniya tana kallon irin abin da ake musu yanzu.
Mun fi Palestine, mun fi Palestine.
To kalmar ma ya arewacin Najeriya ya danganta.
Amma kaji dakta yana cewa halin da ake ciki a Najeriya ma yafi harka yafi Gaza.
Bari ka ji, bari ka ji, eh bari ka ji, ai maganar gaskiya, bari ka ji.
Mun fi Palestine. Refugees na Northern Nigeria sun fi Palestine da guda miliyan 3.
Haka lokacin da suka kawo lokacin da suka kawo Buhari da za su kori Jonathan, da irin wannan kalmar suka zo. Ba abin da ba su faɗa a ɗan Najeriya da ɗan Arewa ba. Ba abin da ba a yi ba akan Buhari a wannan lokaci saboda ana so bari ka ji dutse.
To amma an misali Ahmad Aruwa, ku za a zarga, jam'iyyar ku ce ai.
Babu ai abin da ai su man da suke talla yanzu haɗakan inda dokta ne a haɗakan irin dokta kamar mutum biyar ko mutum 10, zan gaya maka wannan haɗakan ta tsorata saboda dokta ban san shi ba, amma ina da labarin sa mutum ne mai gaskiya a baya, a shekarun baya. Amma kana gaya mun waɗansu mutane ne da na sani, kana gaya mun waɗansu mutane ne da nake da barkaci.
Amma kafin mu nisa Ahmad Aruwa, a baya ka yarda cewa Dr. Umar Ardo mutum ne mai gaskiya, amma yanzu tunda ya shiga haɗaka kana da alamar tambaya a kansa?
Ai idan ina gaya maka akan Umar, barkaci, ai
Kawai a shiga haɗaka ne ya sanya shi wannan?
idan ina maka magana akan Dr. Umar, Dr. Umar shi kaɗai kake magana a kansa, kuma baya cikin jigajigai da kake magana na haɗaka, domin an ce akwai jigajigai wanda na tabbatar jijjige ne a haɗakan nan yake lidin shi ne Atiku Abubakar. Akwai yan Rufa'i, na karanta maka sunayensu. To ya za ka ce wannan abin zai ba mu tsoro? Mun kada Atikun nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ko shi suka tsayar takara. Kuma ina baka tabbaci da cewa a gobe zuwa jibi idan Allah ya kai mu suka tsaye da kowaye ɗan takarar ma a haɗakan za mu kada shi. Issue ɗin shine ba sa faɗan abin da yake na haƙiƙa. Ba a ɗan arewa ya karɓi ƙasar na shekara 8 shine Muhammadu Buhari. Duk abin da dokta yake faɗa yanzu ya ce sun kawo Buhari, amma ya ƙi faɗan laifin Buhari. Shekara 8 da suka zo ba su yi kishin arewa ba. Shekara 8 ba a harabu da 'yan bindiga ba, ba a daina kidnapping ba, ba su har zuwa yanzu Buhari ya shekara 8, Kano, Abuja zuwa Kaduna har yanzu gashi nan ba a kammala aikin ta ba. Na mutumin nan ya karɓi mulki, barkaji, cikin shekara 2 kun kauce da laifin mai shekara 8.
A'a, to ai kuma yanzu wannan ba ka ɗauki wuƙa ka daɓa ba ne ba a ciki tunda gwamnatin Tinubun ce ta kasa yin komai?
Kuna ɗora wa mutumin da ya shekara 2 akan mulki, wanda har yanzu bai gama ma sanin gidan gwamnatin tarayya ba, me ake ciki bai gama sani ba. Har izuwa yau ana bi nazari ne akan ƙasar da ɓangarorin ƙasar da rigingimun ƙasar. Amma da za a yi adalci, sai a ce idan mutum ya shekara 4 a lokacin ya gane abubuwa, bayan ya dawo bai daidai ba, sai a ce an yi haɗaka.
Yawa, Dr. Ahmad Aro, To yanzu misali kai kana cewa sun yi gajen haƙuri shekaru 2 Tinubu ya yi, amma kuma wasu suna cewa in ba rami me ya kawo rami? Shekaru 2 kacal a tarihin Najeriya ba a taɓa samun lokacin da jam'iyya mai mulki ta buga kugen siyasa shekaru 2 wato kafin zaɓe ba, sai wannan karan. Me kuke jin tsoro ne?
'Yan arewa haka suke. 'Yan arewa haka suke yi, kamar wannan haɗakar tasu. Kullum idan ba a jinsin su ba ne yake mulki. Yanzu lokacin da Buhari yake mulki shekara 4 an yi haka? Ai ba ai ba. Wannan ganin haka suka yi wa Jonathan. Aka dinga faman ihu ana Jonathan kaza kaza. Aka ɗauko maganan, ka duba maganan 'yan matan Chibok ɗin nan. Da shi aka yaƙi Jonathan sai da aka kai shi ƙasa. Yanzu ana ta ƙoƙarin a ɗauko issue. Yanzu misali, dokta, wane ne mai ba da shawara kan harkar tsaro? Ɗan yankin su ne. Malam Nuhu Ribadu, dokta ya san irin ƙoƙarin da Malam Nuhu Ribadu yake akan harkar tsaron nan. Ya sani ɗan yankin su.
Amma a yankin nasu an daina garkuwa da mutane, an daina rikicin kabilanci da sauransu.
In ma ba zan ce ɗan garin su. To ai Najeriya ko a America ko a America ba a daina kashe mutane ba, faɗa ne ba.
Bari in gaya maka.
A ƙasashen duniya da yawa ana kashe mutane. Namu ne da yake mu ba ma rufa junan mu asiri. Duk abin da ya faru za a zo a taru a dinga gaya duniya abin da yake da akwai da abin da babu. Bari in gaya maka gaskiyar magana. Ba a taɓa yin gwamnati da ta tsaya take kallon tsari na abin da ya shafi al'ummar Najeriya ta yadda za ta yi maganin abubuwa irin wannan gwamnatin ta APC bata. Amma su 'yan adawan yayi wuri sun hana gwamnatin zaman lafiya. Dukkaninsu nan da sun zama accommodated a cikin gwamnatin, sun samu buƙatar su, babu wanda zaka je na wannan ihu.
To Ahmad Aruwa, ka ɗan yi magana haka kuma na lura kamar Dr.
Wane ne wai ɗan kishin arewa ne yanzu?
Umar Ardo yana ta sanya magana. Dakta, me kake son ka ce ne?
Abin da nake son ce, kada shi Malam Aruwa yana bambanta Buhari Tinubu. Jam'iyyar APC muke magana. Duk abin da suka yi APC ce, ai Buharin APC ne, Tinubun APC ne. A duk abin da aka yi gwamnatin Buhari, duk wai da suka zo daga kudu, Tinubu ne ya ba su, ya ba gwamnatin Buhari. Don haka APC muke tinkara. Na biyu shine babu gwamnatin da ta ci bashi a cikin ƙanƙanuwar lokaci kamar gwamnatin Tinubu. Na uku, babu iri yawan kisan al'umma da aka yi a cikin shekaru 2 da aka yi a fiye da shekara 8 ko kuma shekara ma 11 na Jonathan da Buhari kamar yadda aka yi a gwamnatin Tinubu.
Amma Dr. Umar Ardo, ka karanta rahoton ofishin Malam Nuhu Ribadu da ya ce an kakkaɓe 'yan ta'adda kamar wurin 12,000 haka dai da irin nasarorin da ya ba da na tsaro kwanaki ko ta biyu ba a yi ba.
Sannan duka ka bar maganan ofishin, ka bar maganan ofishin Malam Nuhu Ribadu.
Ka karanta wannan nasara?
Malam Nuhu Ribadu ya ce kowa zai kama hanya ya tafi ko ina cikin daji ko ina a ƙasar nan iro kowane lokaci ko mai dare. Kasan dai wannan ba magana ba ne yake yi. Sannan ka san kan yanzu hakan nan ni Umaru bana zuwa kwana garin mu a Kojoli, babu inda nake so a duniyan nan in na kwana da asuba na je an yi kiran sallah na buɗe idanuna sai in sami fara a raina kama a garin mu a Kojoli. Wallahi ya fi shekaru nawa bana iya kwana, don in na je kama ni za a yi. A Adamawan kenan fa, a ko yau a kashe wannan, gobe a kashe wannan, jibi a kashe wannan, gata a kashe wannan. Har yau da muke magana nan na tabbatar maka akwai ɗan garinmu yanzu a hannun bandits. Yanzu hakan nan da nake gaya maka.
Dakta, tun da ka yi wannan magana.
Ni nan na sha ba da kuɗi, na sha ba da kuɗi, na sha ba da kuɗi ya fi har. Don haka mutane ne gwamnati na APC ba mun yaƙinin ka cewa za su gyara. Shi yasa muka kawo su. Shi yasa na tsaya haikan akan sai Buhari. Kuma Buhari ya zo. Kuma Buhari da ya zo sai manta da wa'inda suka kawo shi, ya yi abin da suke so. Yau gwamnatin Tinubu duk inda kobo yake shiga a gwamnatin Najeriya da kuma duk inda kobo yake fita a gwamnatin Najeriya, ga shi Alhaji ya gaya min, billahi azim la ilaha illa huwa, 100% a hannun Bayar bai bayar. 100% a hannun Bayar bai bayar. An taɓa yin haka?
To amma idan Yarbawa ne suke da ilimin
State ɗaya fa, gwamnatin Tinubu state ɗaya fa, state ɗaya.
sarrafa tattalin arziki fa misali, sai a ƙi ba su mukami saboda cewa misali nasu ne haka a wa Najeriya asarar ƙwarewarsu.
Su ne kadai suke da ilimin tattalin arzikin Najeriya. Duk sauran ƙasar nan ba mu da ilimin tattalin arzikin Najeriya. Su kadai suke da ilimin gyara Central Bank, mu duka mu ba mu da shi. Su kadai ne suke da ilimin komai a ƙasar nan, mu ba mu da ilimin komai. Ai wannan ba aikin hankali ba ne. Don haka iri mu bar maganan wai son kai.
Dakta, za mu dawo gare ka, amma a wannan gabar akwai abin da kai da zai taimaka min tambayar Ahmad Aruwa.
Mu bar maganan.
Ahmad Aruwa, waɗannan kurakurai da ɓacin rai haka na rashin tsaro da ƙabilanci da gwamnatin naku take nunawa ɓaro-ɓaro kamar yadda Dr. Umar Ardo ke fito da shi, sun sanya cewa hatta a cikin gwamnatin ku ta APC ana neman wanda zai kare wannan gwamnati a sha wahala. Kuma ana ma cewa kuna jin tsoro jami'an gwamnati da ma 'yan jam'iyyar ku, mutum ya fito kafafen yada labarai ya kare gwamnatin ma yana jin tsoro don gudun kada bakin jinin Tinubu ya shafe sa. Me za ka ce?
Duk wannan Zaradin, kullum ina reflecting da lokacin Jonathan. Haka aka dinga sa mutane akan mumbari suna zagi, suna wa'azi. Idan ka danganta kanka da Jonathan a ce kai arni ne, kai kaza ne, to Tinubu musulmi ne. Kuma ba wani magana abin da ya faɗa. Yanzu mutumin da ya ɗauki ministan tsaro ya ba arewa, ya ɗauko mai ba shawara akan harkar tsaro, ɗan Adamawa ne, ɗan garinsu, kuma yake cewa ma a bar maganan garin amma daina maganan ofishinsa. Kuma mutumin nan ya fito da alƙalma da bakinka kai kanka Zahraddeen ka faɗa, kuma ni na ji, kuma shi ma har da ya ji ya faɗa cewa ga irin abubuwan da suka yi akan harkar tsaro a Najeriya. Wai shin tun daga lokacin da soja ya zo yake Najeriya, yake mulkin Najeriya, gaya mun ba a faɗa na kabilanci?
To amma honorable Aruwa, alƙalima mutane za su tabbatar ko kuwa ba mutane ba ne ba za su tabbatar da abin, ko dai alƙalima ne kaɗai kawai daga gwamnati?
Benue, kana so ka ce mun bari bari Zaradini, tsakani da Allah, wallahi billahi wallahi billahi azimu, na rantse maka da Allah, ni a ruwa daga nan Kano ina hawa mota ne ina tafiya Abuja a mota.
Mutane suna cewa ba su ga tsaron nan ba, ku kuma kuna cewa ga alƙalima.
Wallahi azimu ba jirgi nake hawa ba. Kuma babu wata rana a tafiyar da na yi daga nan na taka akalla ya fi sau 20 da wata rana ƙwaya ɗaya da zan ce na da yawansu jiragen sama suke hawa. Kuma labarin a jarida da wasu abubuwan suke karanta, ba sa kallon mutum ma ya trying ya je da kansa ya gani. Duk abin da ake yi din masu labari ne ko a gurin mai shayi ko kuma irin yadda ake ɗauko abubuwa ake faɗa, ba za a taɓa faɗan alheri ba. Yanzu kana so ka ce mun Zaradin, tun da gwamnatin Tinubu ta zo shekara 2 babu wani mahaluki da zai iya cewa ta yi wani abu ƙwaya ɗaya? Kuma 'yan adawan nan duk abin da suke faɗa kullum ba a iya ba, ba a yi ba, ba za a yi ba, su za su gyara. Ni na tabbatar maka, ai Atiku dai shine wanda ya fi kowa tsufa a harkar takara a Najeriya.
Kuma kamar wani yana cewa shi ya fi baku tsoro.
Kuma yana ɗaya daga cikin 'yan baya ba mu tsoro. Abin da ya sa ba zai ba mu tsoro ba, na farko Atiku shekaru sun cin masa. Na biyu, Atiku duk salon da yake cin zaɓe ya san ta yadda za mu ci zaɓe. Na uku, ai ana amfani da arewa ne. Wani gudunmuwa ne waɗannan mutanen 'yan arewan suka ba wa arewacin Najeriya a yanzu da suke wannan magana? Yanzu shi ga dokta nan daga nan Kano zuwa
To, misali Ahmad Aruwa, babu lokaci ana min ishara, amma dai cikin minti ɗaya ɗaya haka mu karkare. Kai a ɓangaren ka minti ɗaya nan, misali ka gaya mana yanzu da irin wannan fargaba da 'yan Najeriya suke nunawa da damuwa da nuna fushi akan gwamnatin ku ta Tinubu, me za ku yi ne ku iya mai da su da suke adawa da ku su koma masoyanku kafin zaɓe?
Baba fargaba, Zahradini, Zahradini, ba wani fargaba da ɗan Najeriya yake nunawa. Akwai waɗanda dai suka haɗu mutanen Atiku da group ɗinsa su suke nuna fargaba ta yadda za su karɓi mulki. Karɓar mulki a wajenmu kuma ina so in gaya maka sai su shirya sai dai 2030. Amma maganar 2027 wai ai maganar ma karɓar mulki a hannun Tinubu da jam'iyyar APC, wannan sunansa tatsuniyar gizo ne kawai. Ina so in tabbatar maka da wannan.
Honorable Ahmad Aruwa, muna godiya sosai da wannan ra'ayi naka. To Dr. Umar Ardo, ka kitse mana kamar yanzu ku masu haɗaka ga lam'a tana ta fitowa, rarrabuwa kawuna yana fitowa a tsakaninku daban-daban, haka kuma akwai manya-manyan ku ana cewa akwai kurakurai tattare da su, wacce dama ta rage muku?
Daman da ta rage mana shine kwanaki da INEC in ta yi mana rijista na ADA, so za a haɗe yan ADA da yan ADC, za a haɗe, za a fitar da salo ɗaya. Kuma salon nan na tabbatar ma bi iznillahi ta'ala sai dai a cewa gwamnatin Tinubu bye bye.
In mutane suna cewa kan cewa ai gwamnatin Tinubu ya yaka ya yaka, sai mu koma ga maganan kare, wai ana buki kare gidanmu, ya ce mu gan shi a ƙasa. Al'umman Najeriya da al'umman Arewa ba su gan shi a ƙasa ba. Duk abun da Nuhu ya ce, duk abun da shi Honorable Tanko ya ce, duk abun da Tinubu da duk wani da APC abun da ya ce, mu gan shi a ƙasa. Mun gan shi ne? In ba mu gan shi ba, to that means ba su iya ba. Da Allah su yi haƙuri su ba da wuri.
Dr. Umar Ardo Jigo a haɗakar 'yan adawa ta ADC a Najeriya da kuma Honorable Ahmad Aruwa, kakakin APC a jihar Kano, muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirinmu na Gaskiyar Magana. Da haka muka zo ga ƙarshen shirin na wannan makon. Jama'a, a kasance tare da mu a mako mai zuwa a wannan tasha tamu ta YouTube. Huta lafiya daga nan Jamus.